Mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan bar mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu. Gaba dai gaba dai mu je zaki dan Musa. Motsin kama dubu fagen tafiya kai nisa. Bakin ciki kashe makiya, jagora ka sha gabansu.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba. Ba mu ɗora don mu sauke ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Kwankwasiya na ban asara ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Assalamu alaikum mutan gari gane. Addu'ar da kuke mun ce ta burge ni. Na sani Allah shi ne ya kare ni. Ba abun da a yau ya taho ya ruɗa ni.
Allah ya kawo mana in dai mutane masu alkhairi ne, Allah ya kawo mana.
Cewa wannan shine ciyaman na jam'iyyar PDP na karamar hukumar Kumbotso. Me za ka yi cewa dangane da wannan aiki?
Wannan aiki alhamdulillah, wannan ƙoƙari wani ɗan majalisar jiha namu wanda aljihunsa ba aljihun gwamnati ba yake wannan aiki, gaskiya abin yabo ne. Domin wannan guri ne mai jama'a da yawa, guri ne wanda yake da al'umma da yawa, guri ne wanda yake da ƙuri'a da yawa. Saboda haka dole ne mu yaba ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Kumbotso, domin wannan ya zama zakaran gwajin dafi. Domin wannan abubuwan da hatta yau gwamna da kansa idan ya ga aikin nan ba zai iya barci ba, domin takarda ta je wajen ya fi sau nawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan abun farin ciki, wato abun farin ciki ne wanda ba mu taɓa ganin sa ba a cikin tafiyar mu ta Kumbotso kuma da tafiyar mu ta jihar Kano, wanda yau ga ɗan majalisa ya zo ya cire kuɗinsa daga cikin aljihun shi, ya zo yana yin aiki don saboda jama'a, don saboda jama'a suna ta kokantawa. Wannan abu kamar yadda kuka ji Alhaji Idi ya yi magana, wato 'yan wannan sashi da kuma 'yan sashin wurin da Gwale duk za su amfana, kuma haka ake so. Wannan ɗan majalisa yana yin abubuwa da yawa, mu ya fitar da mu kunya, kuma ya saka mu, ya ba da dama cewar wato gashi alhamdulillahi kullum a cikin farin ciki muke, kullum kuma mutane addu'a suke mana na cewar da aiki na ayyuka da ake ta yi. Saboda haka Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa taimako. Kuma muna kira ga duk wanda ya cancanta ya zo ya ga ya taimaka wa jama'a, lalle lalle ya fito ya zo ya taimaka. Wannan abu da aka yi, wato ba abu da ne aka yayi ya nuna cewa ba wai harkar siyasa dai ba kawai ba, a'a akwai ma wato abubuwa na addini wanda yake nuna cewar lalle lalle irin gyara kamar haka wato yana da sakamakonsa mai yawa. Mutane suna shan wahala, mutanen Sheka da na Wailari suna cikin matsananciyar wahala, mutanen na hanya, mutanen Kumbotso, in ka shiga ƙaramar hukumar Kumbotso, wannan babban titin da yake tsakiyar gari wanda yake Kumbotso ita ce kamar wato cibiyar ita kanta local government din. Amma duk da haka wallahi ramukan da ake ciki, kowa ya bi wannan hanyar sai Allah ya isa. Muna kira ga hukuma da sauransu duk a fito, mutanen mu manya-manya da masu arziki, kowa a zo mu zuba wannan jari. Kuma muna godiya ga jagoranmu da ya saka mu kan wannan hanya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Wannan hanyar ganin ta hanya ce take hada hukumar Kumbotso da karamar hukumar Gwale. Allah cikin ikonsa, dama kamar na gaya muku already mun yi magana cewa mun haɗu da ni da ɗan majalisa mai kotar Gwale za mu kai motion ɗin hanyar nan. To amma sakamakon damuwar suke da ita, saboda ne muka ta motion an kai bibiya muke kafin a zo a yi ma aiki ne, domin akwai da yawa mun kai motion ɗin kuma har yanzu ba a zo a yi ba. To amma wannan suna buƙatar taimako ne na gaggawa, shi yasa muka ji haka ya dace mu zo da kuɗin mu, mu zo mu sa domin mu taimaka mutane abu nan.
Duba da irin gudunmuwar da suka bamu a lokacin zaɓuɓɓuka. Saka muna amfani da wannan dama da dan gurin da ta wannan hanya wata daga Sheikh Jafar har ta linkin zuwa Kuntau. Saka akwai ma wata ta daga Sheka ƙwaryan kwalta, wacce cikin da Allah in mun ban nan daga bayan an gama da nan Allah can zamu shiga wata daga Sheka ƙwaryan kwalta ta tafi Dan Kinke, daga yadda tafi Halima Hanza ta zuwa Naibawa. In Allah da su ma mun ban nan zamu je nan mu gyara ta. Muna kira da gwamnati da wannan ta kalli wannan abubuwa, musamman karamar hukumar Kumbotso muna da matsaloli musamman na hanya. A duk inda muke bana karamar hukumar nan, ko je mun je mazaɓar gurin Sani a Limawa, a Madinawa, irin halin da suke ciki sun farfaɗa sun kawo ƙorafe ƙorafen su. To me ta muna kira da wannan gwamnatin da ta kallon al'umma a taimakawa mutane domin a samu cigaba mai ɗorewa. Sai mutane suna cikin damuwa ƙwarai da gaske, musamman muhimmanci na hanya. Hanya tana muhimmanci ƙwarai da gaske inda baka san wanda zai bi ba. Saka muna amfani da wannan dama mai godiyar mu ta musamman da shugabanmu Alhaji Ɗanyara Ali Yakasai da irin gudunmawa da ke bamu da mataimakin sa Alhaji Ali Bala. Saka muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ka taimaki wannan mazaɓu namu.
Amin.
To alhamdulillah, zan kira ga wannan mutanen wannan yanki mu kare musu godiya ta musamman, domin alhamdulillah su ma suna ba irin tasu gudunmawa ƙwarai da gaske wajen haɗin kan matasa, domin suna tara da kuɗi daman sun mai ɗari mai kobo sa su suka sun yi wannan aikin. Kaga wannan haɗin kai ne da cigaba mai ɗuwa ƙwarai da gaske. Da Allah suna cikin wannan abun muka zo abun nan wakilan mu suka so gaya mana, in muka ce aka bata mu kalli abubuwan nan mu daure mu zo mu yi wannan abubuwan. To wanda ne yasa muka zo muka yi gwamnatin ƙasar Najeriya. Allah ka alta mu da Rabi'u Kwankwaso mu gwamnatin ƙasar Najeriya. Allah ka bai 2023. Allah ka taimaki wannan jiha tamu. Allah ka taimake mu ƙasa baki ɗaya. Allah ya sa Rabi'u Kwankwaso shine silar da zai jawo da zai zama silar arzikin Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya sa zama shine gyaran Najeriya gabaki ɗaya. Allah ka bai ƙasar nan. Allah ka bai ƙasar nan. Abba, Allah ka bai gwamnan Kano. Allah aka bai gwamnan Kano. In ka bashi Allah ka iya masa. Allah ka da iyawarsa. In ka bai Rabi'u Kwankwaso ƙasar nan, Allah ka iya masa. Allah ka riƙe iyawarsa. Mu ma Allah ka iya mana. Allah ka riƙe iyayenmu. Allah ka taimake mu. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Shaitanir Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni Abubakar Sharaɗa, Abubakar PA, tsohon PA a gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan aiki da ake a wannan mazaɓa ta Ciranci, wannan aiki mu ake wa. Ni ɗan ƙaramar hukumar birni ne, amma gidana a nan yake. Kullum sai na shiga ta nan, kullum sai na fita ta nan, ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare. Amma babban tashin hankali shine ka ɗauko mota tun daga inda kake sai ka zo nan kan titin ne Sheikh Ja'afar za ka shigo nan, to tashin hankalinka a nan yake. Mai girma memba, wannan titi bayan wannan kwazazzabe da yake yi, bayan wannan kwazazzabe da yake yi, mai girma memba, wurin nan dam yake zama. Da tun ruwan da ya taso tun daga cikin birni, in ya taho, ya taho, ya taho, sai ya biyo ta nan layin, sannan zai fita, zai ta bypass, sai ya fito ta nan gurin. In ka zo wannan gurin sai ka ga ruwa tun daga kafa ka cinye ka, in yaro ne ma sai ya shanye shi. Da haka mai girma memba, bayan karce mana titi da za a yi, a taimaka. Na san kai memba ne wanda yake ka wuce katafila ka zama bulldozer, ka wuce katafila ka zama bulldozer. To mun ba abin za mu ce sai dai mu ce dan majalisa mun gode.
Na tsaya a gaban ku a matsayin na jagoran siyasa na wannan mazaɓa ta Ciranci mai albarka. Saboda haka ni zan yi jawabi na jawabin godiya zan yi da yawun al'ummar Ciranci gabaki ɗayansu. Abu na farko abin da zan fara cewa, za mu miƙa godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya haɗa mu a wannan guri a wannan rana kuma a wannan lokaci. Saboda haka ba zan gushe ba sai na miƙa godiya ga babban jagora na duniya baki ɗaya, shugabanmu, jagoranmu, injiniya sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasa mai jiran gado da yadda Allah 2023. Na biyu zan miƙa godiya ga babban jagoranmu Dr. Alhaji Ɗanyara Ali Yakasai, wanda yake duk nasarorin da muke samu da wannan ɗan majalisa ake samu a wannan karamar hukuma tamu ta Kumbotso, bisa shawararsa ne, bisa nuninsa ne, bisa kullum baya gushewa ina cewa a yi nan, a gyara can, a toye can, a gyara can, a toye can, kullum aikinsa kenan. Saboda haka dakta muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Saboda haka abu na gaba shine godiya da zan miƙa ga mai girma ɗan majalisa da yawun al'ummar mazaɓar Ciranci. Wannan aiki na alheri da aka fara, muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske da aka fara daga ɗan bata wannan mazaɓa ta wata Ciranci mai albarka. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske da yawun al'ummar Ciranci. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka. Jagorori waɗanda suke taimaka maka, Allah Ubangiji ya taimake su, su ma Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Abu na gaba da zan ce shine kamar yadda aka ɗiga ɗan ba na wannan aiki a mazaɓar Ciranci, to da fatan kamar yadda aka faɗa za a tafi A mazaɓar Sheka ƙarshen kwalta, kamar yadda ya tashi daga a dunkule a mazaɓar Ɗan Maliki, za a ɗauka daga Sheka a ƙarshen kwalta ya tafi ta Rimin Hanza, ta Ɗan Tsinke, ya haura ya shiga mazaɓar Na'ibawa har zuwa 'Yan Lemo. Shi ma za a je kamar yadda aka fara wannan aikin, shi ma za a je a yi refilling ɗin wannan hanya. Kuma idan an gama refilling ɗin wannan hanyar, insha Allah za a tafi mazaɓar Kureken Sani, a shiga ta Kureken Sani, a fita ta unguwar Rimi ta Kureken Sani, daga nan a bulle Hazara. To muna fatan cewar insha Allah wannan aikin alherin da aka fara a yau ta mazaɓar Ciranci sai ya mamaye ƙaramar hukumar Kumbotso gabaki ɗaya, mazaɓa 11 da izinin Allah. Saboda haka ƙarshe muna godiya ƙwarai da gaske yanda kowa izo gurin nan lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So muke in zai iya mai ji daga nan. Kwankwasiya! Amana! Amana! To jama'a, salamu alaikum. Dukan godiya ta tabbata ga Allah. Duk abin da zan faɗa a jagorori sun faɗa. Iya abin da zan gaya mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso da mutanen Ciranci kalma ɗaya ce zuwa guda biyu. Wannan ƙuri'a da kuka sa, ƙuri'a sama da 35,000, wanda muka rinjayi wa'yancan da ƙuri'a sama da 16,000. Yau kun tabbatar da cewa ƙuri'a ku ba ku jefa ta a banza ba. Wannan ƙuri'a ga ta ana gani, wanda daga nan in aka tashi za a wuce Sheka, daga Sheka za a shiga har garin Wailari. Ba abin da za mu ce wa memba sai dai mu taya shi da addu'a. Ubangiji Allah ya masa jan gora. Allah ya sa ya ci gaba da abin da yake yi.
Da farko suna na Honorable Amina Abdullahi Ciranci, wadda ake kira da suna mace mai daraja. Ina godiya ga wannan dan majalisa tamu da ake kira da Honorable Mudassir Ibrahim Sifika, domin jajircewa da ya don fitar da mu kunya ta mahassada da maƙiyanmu, domin fitar da mu kunya da ya na yawo da muka yi na tallarsa gabas da yamma, kudu da arewa. Da farko ina miƙa saƙon godiya ta ga dukkan inda wani ɗan Kumbotso yake, gabas da yamma, kudu da arewa, tun daga kan jagororinmu har kan na ƙasa da mu, har mu kanmu. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Da farko dai zan wa Allah godiya bisa wannan rana wadda na tabbata tarihi ba zai manta da irin gudunmawar da 'yan wannan ƙaramar hukuma suka bayar a wannan mazaɓa ba. Na tabbata tarihi ba zai manta da irin gudunmawar da jagorori suka bayar a wannan ƙaramar hukuma ba. Da farko zan yi godiya ga shugaba jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan da jagoranmu na wannan ƙaramar hukuma, dattijo mai haƙuri, dattijo mai bin Allah, dattijo mai halin kirki, dattijo ma uba, kaka, wa, wanda mai mai da kansa komai a cikin wannan al'umma tamu ba, kullum ƙofarsa a buɗe take na ina za a taimaki 'yan PDP, 'yan Kwankwasiya a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kumbotso. Dr. Ali Ɗan Yara ya kasai, muna godiya da irin gudunmawar da ake bamu. Sannan da shi kansa ɗan majalisa, wanda na tabbata mutanen wannan ƙaramar hukuma ba sa da na sanin zaɓensa. Domin shi ne ɗan majalisa da ya fi kowane ɗan majalisa sauƙin gani a wannan ƙaramar hukuma ta wajen ma'amalar suna, ɗaurin aure, mutuwa da duk abin da ake yi za ka tarar ya je. Kuma kujerarsa ta zo ne sakamakon irin abin da ya wa mazaɓarsa ta Fanshekara. Lokacin da yana kansila sai da ya gina blok na aji guda huɗu a wannan mazaɓa tasa. Wannan ta sa al'umma wannan mazaɓa tasa suka fito da shi suka ce za ka iya.
Da Allah za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Abubakar Abdullahi Ishaq.
Da Allah a nan a ina muke?
Muna nan unguwar Ciranci.
To ai na gan ku a nan gurin mutane da yawa, da Allah me yake faruwa ne?
Eh to gaskiya, wato hakikanin gaskiya wani abu ne wanda za mu ce kamar ya zo mana bako wanda ba mu saba gani ba tun wasu 'yan shekaru da suka gabata, na wani aiki na hanyarmu da take faman damunmu, amma cikin ikon Allah yau mun wayi gari da wannan aikin gashi kuma an zo har mun gama yayi nisa, dan kusan ƙara aikin ce ma ta tashe mu al'umma unguwa wannan. To kaji.
To wani farin ciki za ku nuna dangane da wannan aiki da
To yanzu idan da za mu ce ga iya ainihin farin cikin mu, gaskiya za mu iya cewa ba shi da misaltuwa. Dan hakikanin gaskiya wannan hanya duk wani wanda ya kwana tashi a wannan mazaɓa ta Ciranci wanda yake wannan unguwar yana damunsa. To kuma gashi cikin ikon Allah mun samu labarin wannan dan majalisa tamu na Kumbotso mai wakiltar mu An je an kai mai korafi, ina ga tsakanin kai korafin da fara wannan aikin bana jin an kai awa 24, kuma gashi ya tabbata an zo ana mana wannan
To wani irin godiya za ku yi ga wannan ɗan majalisa?
Gaskiya sai dai mu ce mai mun gode, Ubangiji Allah ya kawo abin da ya faka, dan wannan aikin nasa ya nuna cewa a shirye yake bauta al'umma kuma ya taimake mu kamar yadda ya kamata.
To muna godiya.
Yawa.
Na gan ku a wannan guri, me yake faruwa ne?
Wallahi aiki ne Allah ya kawo mana shi za a yi mana a wannan ranar.
To wani irin farin ciki za ku nuna dangane da
Wallahi ba zai masaltu ba wannan farin cikin da wanda ba zai taɓa masaltuwa ba.
To wani irin fata kuke masa nan?
A wallahi mune fata Allah ya ba shi gwamna nan gaba in Allah ya yarda.
Ciki za ku nuna dangane da wannan aiki da ake muku a nan unguwa ta Ciranci?
A gaskiya muna farin ciki wanda ba zai musantu ba. Gaskiya an share mana hawayenmu, an share mana abubuwan da yake damu shekara da shekaru. Dan ko da wani lokaci wai sai dai a fito a aikin gayya da magirbi da tebur. To wannan kuma muka zai muka tambaya, mun fito muka tambaya da za mu fito da teburan mu da abin aiki, sai muka ji an ce wai ai an taho aiki, za a yi standard, za a zo a yi aiki, za a zuba ƙasa, za a yi abubuwa. Gaskiya wannan dan majalisa na ɓangaren Kwankwasiya, Allah Ubangiji ya saka mai da alheri. Mu ai da mun san haka Kwankwasiya take, ai da tuntuni ma Kwankwasiya muke yi. To Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma ya sa ya samu babban kujera wadda tafi wannan.
Muna godiya.
Yanzu na zo asibitin sakamakon da zartar da ana wani gagarumin aiki wanda nake hakika ya jima yana addaban mutane na Ciranci. To gaskiyar alal hakika mutum da ko shine hasidi ne za hasada. Hanya ita take samar da al'umma. An samar da hanya gashi wanda aka ce dan majalisa ne yake yin sa. Gaskiya mun ji daɗi wannan aiki da yake. Allah ya ƙara masa buɗi, ya kare shi daga duk sharrin masu sharri. Abin da ya fi haka ma Ubangiji Allah ba shi ikon yi. Ni sunana Adamu Yakubu, wanda ni ne ainihin wato Ward Environmental Health Officer na Ciranci. Gaskiya da na zo na tsinkari wannan aiki, na gode domin alfarma annabi, domin ita magana siya magana ce ta gaskiya da gaskiya. In an yi ta a faɗa a ta a ba da shawara da abin da amma alhamdulillah gaskiya Allah ya saka masa alheri, Allah ya buɗe masa business.